ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا الذين رسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya raya mu zuwa wannan wuni na Laraba, wuni na 24 ga wata na Ramadana, hijira shekara 1445, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki yau ma ya ƙaddara sake haɗuwanmu cikin bigire mai albarka, shine masallaci a Masjidu Hajara cikin garin Zalau. Allah ya ƙara ma wannan gari albarka da kariya da aminci. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allahu yau ma za mu ci gaba da darasi cikin Alƙur'ani mai girma. A jiya mun yi karatu, mun tsaya ƙarshen Suratun Nasri, tare da mun ce akwai 'yan waɗansu ababen da ya kamata mu ƙara haskawa dangane da abin da ya shafi ita wannan sura mai albarka, Suratun Nasr, wanda daga nan da mu shiga cikin Suratul Masad. Amma gabanin shiga ɗin akwai takarda mai ɗauke da tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko ya ce, malam, ina ma sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, Allah ya ƙara maka lafiya da imani, amin, tare da ‘yan uwa baki ɗaya. Ya ce, ina son ka yi mini bayani ne akan ƙabli da ba'adi. To wannan tambaya darasi ne mai cin gashin kansa. Mas'ala ta ƙabli da ba'adi abu ne mai faɗi, yana da sauƙi kuma yana da faɗi. Sauƙinsa kawai shine dukkan abin da mutum ya auna a cikin sallah da ya faru da shi, in dai sunan abin ragi, in dai ragi aka yi a sallah, to mutum zai yi sujjada ne ƙabli kafin ya yi sallama da ya sujjada. Duk abin da ya faru da mutum a cikin sallah, in dai wani abu ne ya ƙara a sallah wanda babu shi, to shi kuma wannan zai yi sallama, zai yi sujjada ne ba'adi kenan bayan ya yi sallama. Wannan ya nuna mana gane ƙabli da ba'adi zai yiwu ne wa mutumin da dama ya iya sallah. Idan baka karanta su yaya sallan take ba, to tantance a ina ne za ka yi ƙabli, ina ne za ka yi ba'adi zai baka wahala. Da haka sai ka san dama sallan meye da meye abubuwan da aka shar'anta a matsayin sallah. Da manzon sallama ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ga ina sallah. Sannan wata rana ya yi sallah akan mimbari, mimbarinsa ya hau ya yi sallah. In da ya sujjada sai ya sauko da baya da baya da baya, ya sauko sai ya sujjada a ƙasa. In ya kammala zai sake komawa ya hau kai. Sai bayan ya kammala ya ce, na yi haka ne domin littafta dubi, domin ku yi koyi da ni, kuma domin ku cika sallan ku da irin sallata. Ina fata an fahimta. Kuma dama dukkanin sauran ayyukan ibada manzo Allah cewa ya khuzu anni manasikakum, ku riƙi yanayin ibadar ku daga gare ni. Don haka kenan mutum sai ya iya sallan kafin ya samu sauƙin gane meye ƙabli meye ba'adi. Don haka in ka san meye ayyukan da aka shar'anta a sallah da wuraren da aka yadda a yi su, to duk lokacin da ka yi wani abun da babu shi a cikin sallah, Ko ka yi shi a wajen da ba a nan aka ce a yi ba, to kaga ka ƙaro wani abu a cikin sallah. Da haka in ka yi sallama da ka yi na sujada guda biyu. Idan kuma ka tuna kana cikin sallah sai ka tuna ai a waje kaza akwai abu kaza da ka rage, wanda kuma ai akwai shi a cikin tsarin sallah, to kaga daga nan ka san ka yi rage a sallah, yanzu abin da ya kama ka shine sujada qabli. Ina fata an fahimta. To amma dai tare da hakan akwai waɗansu abubuwan da ba a musu qabli, ba a musu ba'adi. Wasu girman su bai kai ayi ba ne, wasu kuma sun fi ƙarfin qabli ko ba'adi. Ina fata an fahimta. Akwai abin da rukuni ne a sallah. Yanzu mutum na cikin sallah sai ya manta bai yi sujada ɗaya bai ɗaya ba, kaga rukuni ya manta. To wannan shi in ya riga ya yi sallama dole ya dawo ya kawo raka'a guda, domin sujada ɗaya in mutum ya manta da ita a raka'a, to raka'an ne gaba ɗaya zai jifa da ita. Mutum na cikin sallah sai da ya je raka'a ta biyu ko ta uku sai tuna bai yi sujada ɗaya a raka'an farko ba, sujada ɗaya ya ai bai ta biyun ba, to wannan raka'an ta mutu, babu ita. In kai kabli ko ba a ji sallan ka bata gyaru ba, saboda cutar raunin da ciwon da sallan ta samu ta fi ƙarfin a gyara da sujada. Dole sai ka kawo wannan raka'a ɗayan ka maimaita ta ne. To kuma shine yanzu ka yi ƙarin tsayuwan karatun Fatiha da sura da ruku'i ɗaya da sujada ɗaya, ka ƙara su a sallah, to sai kuma ka yi sujada ba'adi. Ina fata an gane. To Allah ya taimake mu. Da haka wannan shine. To sai kuma in mutum ya bar mustahabbi ko sunna guda ɗaya, wannan shi ma ba zai yi sujada a kanta ba. Ita girmanta ba ta kai a yi sujada ba. Sunna guda ɗaya ko mustahabi, wannan bai kai a masa sujada ba. To kuma duk da wannan sujadan duka da ake magana ba'adi, ƙabli da ba'adi, akwai waɗansu abubuwan da malamai suka yi saɓani a kansu, kamar wajen asirtawa a wajen bayyanawa ko bayyanawa a wajen asirtawa. Wasu cikin malamai sun tafi akan wannan ma in mutum ya bayyana a wajen da aka ce a asirta ya yi ƙari da ya sujada. Wasu kuma suna ganin wannan bai kai abin da za a ambace shi a matsayin ƙari ba. Su dan an samu bambancin sauti, iyakaci mutum ya yi kuskure a sallarsa, ya bayyana a wajen da aka ce a asirta, amma ba zai yi sujada ba. Wasu kuma suna ganin zai yi sujada, wallahu a'lam. Sannan akwai da aka ji waɗansu malaman kuma suna bayani dangane da waɗansu hadisai, musamman in dai kana zuwa majalisin da ake karatun littafin hadisi na Bulugul Maram, za ka ga ana kawo hadisai da yake nuna ko rage ko ƙari duk wanda ya faru da mutum a sallah zai yi sujada guda ɗaya ne. Wasu sun tafi akan ko rage ko ƙari duk wanda ya faru a sallah sujada ƙabli za ka yi, wasu su ce maka ba'adi za ka yi, wasu su ce duk wanda ka yi shi kenan, wasu kuma su ce a'a, wannan na ƙabli ne, wannan na ba'adi ne. Ina fata an fahimta. Saboda hadisan da suka zo, duk da hadisan da yawan su wasu malamai sun raunata su, amma dai wanda ya fi sauƙi ya fi tafsirin bayani shine in an yi ƙari a yi ba'adi, in an yi ragi a yi ƙabli. Wannan ya fi da ƙabli ko ba'adi zai yi tahiya ya sake yin sallama ko ba zai yi tahiya ba. Akwai malaman da suka tafi idan mutum ya yi sujada ƙabli ko ba'adi dukkansu waɗannan mutum yana kammala sujadan kawai sallama zai, ba tahiya. Akwai malaman da suka tafi akan cewa za a yi tahiya. Mun taɓa tattauna wannan matsala ɗin a wajen marigayi a Sheikh Dr. Alhassan Said Adam, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Da muka tattauna aka tattaro littattafai aka yi nazari akan matsalan sosai. A ƙarshe dai bisa ga abin da a wajen aka karanta na littattafai da kuma shi malam a matsayinsa na wanda ya daɗe a fagen ilimi ɗin, abin da muka tashi kuma ya ce shi a fahimtarsa wannan shine ya fi daidai, shine abin da Malikiya ta tafi a kai. Idan mutum ya yi sujada ta ƙabli ba zai maimaita tahiya ba, tunda dama sai ya yi tahiya ya yi salatin annabi ya gama addu'o'insa ne zai yi sujadan. In ya yi sujadan to kawai sallama zai, ba zai maimaita tahiya ba. Idan kuma ba'adi ne mutum ta kama shi, to tunda ya riga ya yi tahiyansa ya yi sallama kafin ya yi sujadan, to kuma lokacin zai sake yin tahiya sai kuma ya sallame mai ita wannan ba'adi din, saboda ya riga ya fita daga sallah. Kuma ni kaina wannan ita ce abin da ni ma na fi samun nutsuwa da ita.
Dangane da wannan mas'ala, wallahu ta'ala a'lamu bisawab. Sai tambaya ta biyu, ya ce iyalina ne ake bin ta ramikon azumi guda huɗu, kuma tana son ta yi azumin sitti Shawwal, shin za ta iya haɗa su? Mai kyau ma, ai tunda guda huɗu ne, in Allah ya kai mu ana yin sallah, in ta ga dama washe garin sallah sai ta fara azumin ta guda huɗu na bashi. Tana kammala biyan bashin ta kuma shikenan sai ta jona ta yi sitti Shawwal ɗinta. Ina fata an fahimta. Kwanakin yana da yawa da za ta iya yin ramukanta kafin ta yi sitti Shawwal, ta fita daga saɓani. Domin akwai saɓanin fahimtar malamai akan mutumin da ake bin sa bashin azumi kuma gashi ne yana so ya sitti Shawwal. Shin wanda ba zai iya ramukon azumin a wannan watan ba zai iya yi sitti Shawwal bayan haka kuma ya yi ramukon azuminsa ko ba zai iya ba? Wasu malaman sun tafi akan ba yadda za a yi wanda ake bin sa bashin azumi kuma ya yi nafila. Suka ce ba yadda za a yi baka biya bashi ba ka yi sadaka. Wannan farilla ne, wannan ko taɗawu'i ne. Da haka su sun tafi da wannan fahimta. Daga cikin masu wannan fahimta akwai Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, da shi da waɗansu daga cikin malamai suna da fahimtar cewa wanda ake bin sa bashin azumi ba zai sitti Shawwal ba sai ya biya bashi. Wasu malaman kuma suka ce a'a, idan mutum ba zai iya ya rama azuminsa ya zo ya yi sitti Shawwal ba, ko kuma ma zai iya yi ɗin amma yana ganin zai takura wa kansa su azumin sitti Shawwal a dalilin ana bin sa bashi. Suka kafa dalili da waɗansu nazarce-nazarce na ilimi, kuma suka ƙara da wani hadisi na Ummuna Aisha radiyallahu anha, wanda Ummuna Aisha radiyallahu anha take faɗin cewa ta kasance akan bi ta bashin azumi a watan Ramadana, amma ba ta rama bashin wannan azumin sai a watan Sha'aban, watan da daga shi sai Ramadan kenan, sai lokacin take iya rama wannan azumi ɗin, saboda tana shagaltuwa da hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine sai suka ce to yanzu a yadda manzon sallama yayi magana akan sitti Shawwal da yadda yake yi, wanda suke tare da shi suke yi, yanzu Aisha za a ce ba ta yin sitti Shawwal ne? Sannan sauran nafilfili da manzon sallama yake, musamman azumi a watan Muharram, yadda ya nuna muhimmancinsa, kuma su Aisha suka rawaito hadisin, yanzu dai zama duk waɗannan watannin ita Aisha ba shekara ba ta yin azumin ta ɗau'i kenan a rayuwanta. Suka ce gaskiya wannan hankali ba zai kama a ce Aisha radiyallahu anha a matsayinta na matan manzon sallama, da yadda take da ibada, da yadda take da ilimi, wanda duk matan manzon sallama ba mai ilimi irin Aisha, ba wata mace da take da ilimi irin Aisha a cikin sahabbai gaba ɗaya. A ce wai kuma ba za ta yi azumin nafila ba, ita ba ta yin azumin nafila kwata-kwata a rayuwarta kenan. Suka ce gaskiya hankali ba zai kama wannan ba. Da haka wannan ya nuna Aisha takan yi azumin nafilanta, amma dai na Ramadanan ne ba ta samun sukunin rama shi sai a wata na Sha'aban. Ina fata an gane. To wasu malaman kuma suka ce ga mutumin da ba zai iya ya rama azuminsa ba na Ramadana da ake bin sa, ya rama shi a Shawwal, sannan kuma ya zo ya azumci Shawwal ɗin, ai ya azumci sitti Shawwal, wanda ba zai iya wannan ba, to tunda wancan yana da lokaci, ita ibada ce mai lokaci, in Shawwal ɗin ta wuce azumin ya tafi kenan, ramuko kuma yana da lokaci. Suka ce to ba za a haramta masa wannan ba, sai ya yi sitti Shawwal ɗinsa, bayan haka kuma sai ya rama bashin da ake bin sa. Waɗannan su ne maganganu guda uku da zan iya tunawa wanda na taɓa karantawa, wanda malamai ma'abota ilimi suka yi dangane da abin da ya shafi azumi na sitti Shawwal ga wanda ake bin sa bashin azumi na watan Ramadana. Wallahu ta'ala a'lam. Amma dai ina fata a nan garin babu masu aƙidan cewa azumin sitti Shawwal ɗin ma yahudanci ne. Ka sa akwai wannan fitinan. An je an fake da wata 'yar magana da ake ta ɗaukowa wai na Imam Malik, wanda Imam Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa. Ana ta dogara, ana ta maganganu, ana ɓatanci wa hadisan manzon sallama da sauransu. Allah dai ya shiryar da mu.
Wato dole mu tsaya mu yi karatu. Duk wanda ya miƙe kafa yanzu fa baya karatu, baya ƙoƙarin fahimtar addini, zai fa zama da a yi ta wasa da shi a cikin addini, zai faɗa ya shiga cikin ɗimuwa bai san inda ya sa gaba ba, saboda son zuciya ya yi yawa. Malamai da yawa akwai 'yan son shuhura, su ma suna so a san da su, a riƙa yi da su, su yi suna a san su. Da haka za su riƙa ƙirƙiro maganganu marasa tushe suna watsowa cikin al'umma, suna ɗaga wa mutane hankali, suna sanya musu shubuha a cikin addininsu. Kuma yanzu ya ce kwata-kwata azumin sitti Shawwal babu shi, bid'a ne. Imam Malik aiko shi aka yi? Ko a cikin a'imma shi kaɗai ne? Kafin shi Imam Abu Hanifa yana gaba da shi, Nu'man ibn Thabit. Duk malaman mazhabobin nan da suka shahara guda huɗu, Imam Abu Hanifa shine babban su. Shi kanshi Imam Malik rahmatullahi alaihi ya ji labarin Imam Abu Hanifa a Kufa da irin iliminsa da yadda yake ba da ilimi, yasa Imam Malik har ya yi shiri na guziri zai kama hanya ya tafi Kufa wajen shi neman ilimi, saboda Imam Malik bai taɓa zuwa wajen wani gari neman ilimi bayan Madina. Kawai sai gashi da matafiya ma ko mahajjata ko 'yan kasuwa suka zo garin yankin Makka, suka zo ƙasar Madina, shine sai suka zo da labarin cewa ai a wannan shekara Allah ya jarabci duniya da mutuwar babban mutum, duniyar ilimi ta jijjiga. Waye ya rasu? Aka ce Imam Abu Hanifa ne, Nu'man ibn Thabit. Da haka wannan shi ya hana zuwan Imam Malik wajen Imam Abu Hanifa neman ilimi. To kaga shi bai ce haramun ba ne, bai kuma ce bid'a ba ne, bai kuma yi inkari ba. Bayan shi akwai Imam Shafi'i, yana cikin a'imma, ɗalibi ne na Imam Malik, sannan ya zo ya yi karatu, har wasu lokuta ma Imam Malik yakan ba da fatawa, Imam Shafi'i ya zo ya masa gyara akan wannan fatawa ɗin, saboda irin ilimin da aldabai wanda Allah ya wa shi Imam Shafi'i. Shi Imam Shafi'i Allah ya masa wata baiwa ta yadda duk abin da ya gani ko ya ji shi kenan ya haddace shi. Ga su Imam Ahmad bin Hanbal, sannan kafin su akwai waɗanda suke gaba da su, wanda su ba su waɗannan fa atba'u tabi'in ne, dukkan su waɗannan a'imma guda hudun babu tabi'i, atba'u tabi'in ne. Akwai malaman su su ne tabi'ai, irin su Sa'id ibn al-Musayyab, irin su Imam Qatada, irin su ga su nan dai suna nan da yawa daga cikin irin su Hassan al-Basri, su Umar bin Abdul Aziz, waɗannan duk suna daga cikin tabi'ai. Su Muhammad bin Sirin da ɗan uwansa Ali bin Sirin da makamantansu, suna nan manya-manyan malaman tabi'ai. Ga irin su Imam al-Auza'i da sauransu, duk sun tafi akan yin wannan azumi. So dan an samu wata magana daga wajen Imam Malik, wanda shi Imam Malik abin da ya faɗa fa shine ya ce shi yana ganin ba za a yi azumin nan ba. Aka ce me dalili? Yace saboda yana ganin kada mutane jahilai su zo su ɗauka sitti Shawwal ɗin nan shi ma yana cikin Ramadana ne, saboda akwai waɗanda suna ana kammala Ramadana yau, in aka yi sallah gobe to jibi za su fara sitti Shawwal. To gudun wai kada jahilai su ɗauka wannan sitti Shawwal ɗin shi ma yana cikin Ramadana ne, zama an yi ƙari a cikin addini, an yi koyi da Kiristoci. Shi yasa ya ce shi yana ganin ba za a yi ba. Kaga ya ce yana ganin ba za a yi ba ne saboda haka, to ko ba hakan ba ne. Don haka kuskure ne, babu wani dalili da mutum zai dogara da shi daga wani sahabi ko cikin tabi'ai wanda ya inkari akan yin azumin sitti Shawwal. Kuma ko a cikin mazhaban Malikiya akwai dalilai masu suna nan birjik na malaman Malikiya da suka tabbatar da yin azumin sitti Shawwal. Ina fata an fahimta. Bayan hadisai da suka inganta akan haka, Manzon sallama ya tabbatar a cikin hadisi cewa man sama Ramadana thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyamid dahr. Duk wanda ya azumci Shawwal da a bashi lada ne kamar yayi azumin shekara guda. Yace saboda alhasanatu bi asharati amsalha, kowace guda ɗaya tana da 10 kamar ta.
Ramadana wata guda ne, da haka daidai da azumin wata 10 kenan. Wancan kuma azumi ne guda shida, kowane ɗaya yana daidai da 10, kaga an samu nawa? 60, ya zama wata 2. In ka zo ka ɗora shi da wannan wata 10, an samu nawa? Shekara guda. Da haka manzon sallama ya yi, iyalan gidansa sun yi, sannan kuma magabata da sahabbai da sauransu duka sun yi wannan azumi na shida da ake yi a wata na Shawwal. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya taimake mu. Sannan a ƙarshe ya ce yadda Allah ya haɗa mu da kai a gidan duniya, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya, amin ya hayyu ya qayyum. Sannan ya roƙi namban wayata. Ni kan namban wayata, ni ba ɗan siyasa ba, ba basarake ba, ba gwamnati ba, ba kowa ba, me abin ɓoyewa namban waya? Namban wayata tana nan kaca kaca a garin nan ma ban san adadinta ba. To mai yiwuwa yana kusa, in yana kusa zan rubuta a jikin takardan, zan bar shi a hannun 'yan agaji, zai iya karɓar takardansu ta hannun da ya bayar, tun da dama ta hannunsu takardan ta zo, sai kuma ya samu namban wayan. Kuma zan iya faɗa ma wanda yake son ɗauka zai ɗauka. Ina da lambobin waya dai gaskiya suna da yawa, don ina amfani da wayoyi sun kai guda uku. Wani lokaci idan na fara yi na neman ilimi na, banda kuma wanda nake ɗan yin research, ni ma ɗan zo ɗan gwargwadon abin da muka sani mu isar. To ni ma ina kan neman ilimi na harkan jinya na musulunci, kuma karatun da yake online muke yi, in aka shiga aji ba daman ɗaukan waya, da haka nakan rufe layuka a lokacin, sai kiran da babu yadda za a iya, irin na iyaye da kuma wanda dama dole in abu ya taso mu da su ni da su nema, su ne iyalan gidana. Lambar wayata ita ce 08065956611, 08065956611. Akwai layi na Glo shi ma da nakan yawan barinsa a buɗe, mai 070 56138651, 07056138651. Waɗannan su ne lambobin da galibi ake samu na, kuma in mutum ya kira ni bai samu ba, hanya mafi sauƙi shine tunda ina WhatsApp da ita, zai iya min saƙo ta WhatsApp. Insha Allahu duk lokacin da na samu dama nakan iya buɗewa, duk da wani lokaci akan iya min saƙo in yi kwana 2 ko 3 ban samu daman buɗewa ba, amma dai ya taimake mu, Allah kuma ya gafarta mana. Saboda yanayin lokaci za mu ɗan ƙarasa jawabi bayani ne kawai dangane da surar da muka tsaya a kanta jiya, ita ce suratul Nasri ko? In muka ƙarasa bayani a kanta kawai insha Allahu, kamar yadda akwai tattaunawa da ake so za a yi na musamman na shugabanni na wannan reshe, kuma ga ziyara da mu samu na iyayen ƙasa na wannan yanki namu, muna maraba da su. Allah ya saka da alkhairi da wannan ziyara da suka mana. Da haka muka in yi jawaban da muka yi na ƙarasan shimfiɗan ai ƙarƙara wancan tafsiri ɗin, insha Allah sai mu saurari bayanansu. Na'am. Wannan sura mai albarka, suratul Nasri, da muka karanta ta a jiya, kamar yadda muka faɗi, tana cikin suran da waɗansu malamai suka ce ita ce sura ta ƙarshen sauka a cikin Alƙur'ani mai girma. Bayan ita ba a sake saukar da wata sura ba sai dai ayoyi, amma sura sukutun da guda ita ce sura ta ƙarshe. Wasu malaman suka ce a'a, suratul Mu'minun ita ce sura ta ƙarshen sauka. Kenan wannan ta zama sura na 113, suratul Mu'minun ta zama sura ta 114. Kuma an saukar da ita ne bayan ayan da ta sauka ta tabbatar da Allah ta'ala ya kammala addini, babu wani abu kuma wanda zai sake zuwa na halal ko haram a musulunci. Ita ce aya ta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, wanda aka saukar da ita wa manzon sallama a Arafa a Hajjatul Wada, wanda bayan wannan rana manzon sallama bai sake maimaita wata 3 a duniya ba, Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Da haka tun daga ranar da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ta'ala bai sake shar'anta wa bayinsa Wani aiki na ibada ba. Daga nan aka rufe dukkanin wani abu na addinin musulunci, ya gama cika. Duk ayoyin da suka biyo bayan wannan ayoyi ne kawai da suke bayanai da ba da labarurruka na waɗansu abubuwa, kamar ita wannan sura. Na daga cikin abin da dama da mu ƙara a yau shine wannan sura sanarwa ne ga manzon Allah sallama na cewa addinin Allah ya cika. Cikan wannan addinin kuma zai sa a samu yawaitan al'umman da za su riƙa zuwa suna musulunta. Ina fata an fahimta. Ba kamar yadda ake musulunta kafin lokacin, mutum ɗaya ya zo musulunta, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu ba. Za a zo a yi ta musulunta da yawa, kamar yadda mushrikai Larabawa a jahiliya gaba ɗaya sun tun da aka yi abin da ya faru kafin aihuwar manzon sallama da kwana 50, shine wannan na hadisatul fil da ya faru na giwaye, ya faru da kwana 50 aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To yadda suka ga Allah ta'ala ya shafe waɗannan mutane da suka zo da nufin rushe ɗakin Ka'aba, ya ba wa ɗakin kariya, suka ce to in dai har Muhammadu ya iya yin nasara a garin Makka shi da mutanensa, to tabbas addininsa gaskiya ne. Da haka ba abin da ya rage wa Larabawa kawai sai dai su shiga musulunci. Amma duk wanda ya tunkaro garin Makka ya zo aka halakar da shi, to ya tabbata addininsa ƙarya ne. Amma in har ya tunkari garin Makka kuma ya nasara a kan garin Makka, to sun tabbatar addininsa gaskiya ne. To kuma sai gashi aka yi wannan fatahu Makka ɗin, aka yi nasarar yin wannan fatahu Makka ɗin a shekara ta 9 in ba na manta ba, ko ta 7, wanda a lokacin manzon sallama ya taho da sahabbai mutum 10,000 daga garin Madina, ya zo ya fatahu Makka, aka samu ƙarin mutum 2,000, suka zama mutum 12,000. Bayan an yi fatahu Makka, ya bar garin Makka tare da su. Ƙarin 2,000 da asabu, wasu sun musulunta, wasu kuma ba su musulunta ba, amma dai sun bi tawagan manzon sallama an bar gari tare da su. Daga cikin waɗanda ba su musulunta ba akwai Abu Sufyan, wanda a lokacin shine sarkin Makka. A lokacin bai musulunta ba har aka bar garin Makka, amma ya bi manzon sallama tare da shi aka fita, saboda wani karamci da aka yi masa. Manzon sallama ya turo ɗan aika a faɗa wa mutanen garin Makka, gashi nan zai shigo garin Makka, amma duk mutumin da ya shiga gidan Abu Sufyan to ya tsira. To wannan abu da Abu Sufyan ya ji sai ya masa daɗi. Da haka bayan an yi fatahu Makka, Abu Sufyan bai musulunta ba, amma ya bi manzon sallama da jama'a an bar garin Makka. To lokacin ne suka kama hanya za a koma Madina, sai labari ya zo manzon sallama cewa akwai mutane waɗansu ƙabila na Hawazin cewa sun yi shiri za su yaƙe shi. Shi ne dalilin da ya sa manzon sallama daga nan ya ce to ba za mu wuce Madina ba sai mun je mun yaƙi waɗannan mutanen. Shi ne dalilin yaƙin Hunaini da Allah ta'ala ya ba mu labari cewa laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum. To wannan abun ya faru ne bayan an yi fatahu Makka, a hanyar da za a koma Madina, da wannan labarin ya zo sai aka ratse aka yi ta wajen su. Manzo Allah bai fito da kayan yaƙi ba, a wajen wani wanda ba musulmi ba ne ma aka karɓo hayan kayan yaƙi, aka nufi Hunaini. Da aka nufi Hunaini, wannan wajen Hunainin wani kwazazzabo ne, kwari ne mai duwatsu. Da haka waɗannan mutane masu wayo ne, da suka ga yadda aka taho da yawa, sai ya zama waɗanda aka same su a garin Makka ba su san wahalan da aka sha na yaƙe-yaƙen musulunci ba. Su kawai da suka duba suka ga su labari ake ba su an yaƙin Badar da musulmi, musulmi ƴan kaɗan sun yi nasara akan mushrikansu na Larabawan Makka da yawa. Da haka kawai da suka ga dandazon jama'a suka ce haba, ai yau bugu ɗaya ne za a yi wa mutanen Hunaini. Kawai suka kama gaba, su ne akan gaba suna ƴan atafi, suna tafiya suna fariya. Su kuma waɗannan hikima ta zo musu, kawai suka kwakwanta a cikin suka, wasu suna bishiya, wasu suna kan tsaunukan dutse da kibau da kwari da baka. Kawai sai da suka bari musulmai sun shigo da yawa, kawai sai suka fara ruwan kibau ko ta ina, kawai kibau ne. To wanda suke gaba kuma babu juriya, yanzu aka ɗebo su, kawai shine sai suka juya da gudu, sai aka watse. Sai zama wanda suka saura a cikin mutum 12,000 nan kwata-kwata wanda suka tsaya ba su gudu ba su wuce mutum 100 ba. Manzon sallama yana nan bai motsa ba, Sayyidina Umar bai motsa ba, Sayyidina Abubakar bai motsa ba, Irin su Abbas baffan manzon sallama duk suna nan, ba inda suka je. Manzon sallama ya ce da Abbas, shi Abbas kuma mutum ne wanda yake jauhariyu saut, yana da murya, in yayi kwalla kira daga nan sai an ji a Tudun Wada ko gaba da nan ma, kilometers masu yawa ake jin muryarsa. Don haka da yayi manzala ya ce kai kira mutane ka faɗa musu ina nan a wajen ne, ba inda na jira ka, kowa ya dawo. Da haka Abbas, dan yadda zaka tabbatar da muryarsa, da ya ɗaukaka murya ya yi kira mutum 12,000 nan, haka kowa sai da wannan sautin ya je gare shi. Aka dawo, da aka dawo su ko mutanen tun da suka ga jama'a an dawo suka tabbatar kashinsu ya bushe, sai suka watse suka tsere. Da haka ba a gwabza yaƙin Hunaini ba, amma sun riga sun tara dukiya, sun tara awakai da raƙuma da dukiya sosai mai yawa. Suka gudu suka bar ladansu, suka je suka shiga wani gari, garin kuma sun masa ganuwa saboda akwai Yahudawa a tare da su. Yahudawa sun daɗe da wayon yaƙi yadda za su ɓuya daga nesa suna kawo hari. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judar. To da haka ɓuya suka yi. An yi duk yadda za a yi a samu a shiga garin bai yi ba, shine sai dukiyan da ana son aka kwashi. To wannan dukiyan ita ce aka zo aka yi ta bawa su Abu Sufyan. Manzo Allah ya ce ku ba wani raƙuma 100, in aka bashi ya ce ku ƙara masa 100, in aka bashi ya ce ku ƙara masa 100, ku ƙara masa da tumaki 100, ku ƙara masa da awaki 100. Da haka tun mutum yana jin in yi musuluncin ne ko karne ne, kawai in ya ji ya sha kuɗi. Mu'allafatu qulubuhum kenan. Da haka wani da manzo Allah ya sa aka riƙa tara masa dukiya, sai ya ce na fito daga garin Makka, ba wanda nake ki a duniya kamar ka, amma yanzu babu wanda nake so a duniya irin ka ya Rasulullah. Da haka wannan yasa duk sai suka musulunta. Ina fata an fahimta. To tun daga nan sai ya zama mutane in da su musulunta sai su zo da yawa, har mutanen Yaman suka zo, wanda manzo sallama ya ce wa sahabbai mutanen garin Yaman sun zo muku, mutane ne waɗanda suke araq qulubin, waɗanda suka fi kowa taushin zuciya. Sai ya ce da haka ku sani imani ɗan Yaman ne, hikima ma 'yar ƙasar Yaman ce. Al-imanu yamaniyun wal hikmatu yamaniyya. To haka suka riƙa zuwa suna musulunta. Da haka wannan ɗaya ne daga cikin bishara da wannan sura ta yi. Bishara na biyu shine ta sanar da manzon Allah sallama cewa ajalinsa ya zo. Ina fata an fahimta. Saukar da wannan suran da aka yi, ana saukar da wahayinta manzon sallama ya tabbatar kwanaki ne suka rage masa a duniya. Da wannan dalilin ya sa wata rana lokacin khalifancin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas yana yaro ƙarami, manzo Allah sallama ya bar duniya, sai Abdullahi dan Abbas bai balaga ba, yana dan ƙaramin yaro. Sayyidina Umar har ya zo yana khalifa, Abdullahi dan Abbas bai gama balaga ba. Amma Sayyidina Umar in manyan sahabbai suka shigo sai ya sa Abdullahi dan Abbas shi ma ya zo a zauna tare da su. Manyan mutane ne suke zama, amma shi yana yaro ƙarami, haka Umar da ya sa shi ma a bashi wajen zama ya zo ya zauna. Sai da yawa daga cikin sahabbai, manyan sahabbai, sai su hakan baya musu daɗi. Yaya za a yi in yara ne, muna da yara kamar shi da wanda suka girme shi, ya za a riƙa ɗauko shi yana yaro ƙarami ana haɗa shi da mu? Sai maganar ta je kunnen Sayyidina Umar. Da ta je kunnensa shine ranan sai ya tara su, da ya tara manyan sahabbai sai sa aka kira Abdullahi da Abbas a zaunar da shi. Sai ya dube su duka ya ce da su, me kuke faɗi akan wannan sura da ke cikin Alkur'ani da Allah ta'ala ya saukar da ita, idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Me kuke faɗi game da wannan sura? Kowa wannan ya ce abin da nake fahimta a kanta shine Allah madaukakin sarki yana mana bushara ne cewa idan har muka ga ana samun nasara, ana buɗe garuruwa, musulunci na yaɗuwa, shikenan mu yi tasbihi mu gode wa Allah, mu nemi gafaransa da saurai. Kowa ya rufe faɗan nasa. Sai wai ga ya duba Abdullahi Abbas ya ce kai yaro, me kake faɗi game da wannan sura? Me ka fahimta, me ka sani a kanta? Sai ya ce wannan sura ta sauka ne ana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ajalinsa. Ya ce wannan suran ita ce alert notice da aka ba wa manzon sallama cewa rayuwarsa ta zo ƙarshe a duniya. Da haka daga lokacin da ya ga ya yi nasarar yin fatahu Makka, an buɗe garin Makka, ya dawo garin musulunci, To zai ga jama'a suna shigowa musulunci tawaga tawaga, ba mutum ɗaya, biyu, uku ba. To a lokacin ya gama aikin da Allah ta'ala ya bashi, da haka ya fara shirin tafiya komawa zuwa ga Allah. To me ya kamaci mutumin da yake shirin barin duniya? Shine yayi tasbihi. Eh, ina sani. Tasbihi shine fasabbih, tasbihi kenan. Bihamdi rabbik, da godiya, wastaghfirhu, da neman gafara. Da haka aka umarci manzon sallama dai ya riƙa yin waɗannan abubuwa guda uku, saboda ajalinsa ya riga ya zo, a matsayin abin da zai yi su domin komawa, shiri na komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da Abdullahi da Abbas ya faɗi wannan, Sayyidina Umar ya fashe da kuka. Sai ya juya ya ce wa sauran sahabbai, ya ce wallahi kafin yau ban taɓa sanin haƙiƙanin ma'anan wannan suran ba sai yanzu da yaron nan ya faɗa. Ya ce yanzu kun fahimci menene hikiman da yasa nake kawo shi cikin ku a matsayin shi na yaro ƙarami, bai kai sa'an jikokinku ba? Suka ce mun fahimta. Ya ce saboda ilimin da Allah ya bashi. Yaro yana girma ya zamo babba a dalilin abin da Allah ta'ala ya kimsa masa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ina fata an fahimta. Da haka wannan sura duk lokacin da kake karanta ta, to abin da zai ka riƙa hakaitowa a zuciyarka shine wannan suran fa ita ce suran da ta zo ta yi ke sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa lokacin barin duniyarsa yayi. To kai ma a lokacin sai ka fara duba shekarunka. Ya bar duniya yana da shekara nawa? 63. Kai shekaranka nawa? Kai yanzu ka fara tasbihi, ka fara hamdala, ka ɗora kan istighfari. To daga lokacin da ka fara kaiwa waɗannan shekaru, aka ce ka kai shekara 60, to ka sani ajali ya riga ya karato maka. Manzon sallama ya ce Allah ya gama yanke wa mutum hanzari in ya raya shi ya kai shekara 60. Kuma ya ce rayuwar al'ummansa shekara 60 ne ko 70, kaɗan ne za su wuce wannan shekarun da su bar duniya. Da haka daga lokacin da ka kai wannan, to ana buƙatan ka zamo mai yawan ambaton Allah, yawan tasbihi da godiya wa Allah na ni'iman da ya baka na tsawon shekaru, sannan da yawan neman gafaransa domin ka koma zuwa ga Allah babu wani zunubi a tare da kai. Wannan dalilin yasa manzon sallama cikin ruku'insa da sujjadansa yake yawan faɗin wata tasbihi in yayi, shine har Aisha tace kana ya ta'awwalul Qur'an, kamar yana fassara alqur'ani a cikin ruku'i da sujjada. Yakan ce subhanakallahumma wa bihamdika subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik, ko dai wani abu mai kama da haka dai lafazin kamar haka yake subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ghfirli, subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ghfirli. Yana yawan wannan a cikin ruku'insa da sujjadansa kenan, kamar yana tafsirin wannan aya da take cikin wannan sura ta suratul Nasr. Muna roƙo Allah madaukakin sarki abin da muka faɗa muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Abinda muka yi na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya cika mana ladansu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da yan uwan musulmi da suka rasu, mu da muka rage a raye Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ta'ala ya muke roƙo ya ba su lafiya, kuma Allah ya sanya wata mu lafiyan albarka. Muna addu'a na alkhairi ga sarakunanmu da suka samu halarta wannan majalisi. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk shekara sun saba sukan zo, wani lokaci ma sukan zo fiye da sau ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ya masu jagoranci a amanan da yake rataye a wuyansu na shugabancin al'umma. Allah ta'ala da mu da su duka ya ɗora mu akan daidai da aikata daidai, ya kuma ƙara mana lafiya da zaman lafiya da yalwan arziki da albarkansa a garuruwanmu da yankinmu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akwai manyan baƙi da muka yi sarakunan wanda suka kawo wa malam ziyara. Akwai sarki Falgoji, sannan akwai sarkin Sayaka, sai wancan Sayake, sannan akwai sarkin Sayabi, akwai su dukkansu suna nan a nan da suka zo maka ziyara. Da fata Allah ya saka musu alkhairi.
Amin, amin.
Malam, sun kawo maka ziyara ne na musamman. Sannan za mu buƙaci ɗaya daga cikin shi sarakuna, musamman sarki na yau, ya zo ya yi mana jawabi na sarki.
وصلى الله على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A farko muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya haɗa fuskokin mu cikin wannan masallaci ba don komai ba sai don sauraron malam a tafsiri da yake cikin wannan masallaci.
Ba kujerar muka ba shi ba.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da shi da alarammansu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya wa ilimi albarka. Malam, muna yi muku addu'an fatan alkhairi bisa ga yadda irin fahimtar da na yi da kake karantar da mutane a cikin wannan gari, ciki da waje mutane sukan haɗu domin saurare ka, kuma kamar shekara 2 kenan gami da bana nake ganin ka a nan. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. A lallai lalla bisa ga yadda ake karantar da mu, mu kuma mu iyakacin ƙoƙarin mu ya ku al'umma mu sa irin wannan karatuttuka a cikin aiki. Don kaga shi ya sauke haƙƙin shi, sai dai kuma mu ya rage. Ya zama wajibi a wajen mu idan aka karantar da mutum to ya zama hujja a kan shi na ya yi ɗa'a, ya yi bi dokoki da Allah ya ɗora a kan shi. Sa'an nan in ka kasa haka kuma to wannan kuma kai ka jawo. Saboda haka gaskiya bisa ga karatu da malam ke karantar da mu, ba wai an zo ne a yi karatun kawai a watse ba, ba haka ba ne. Manufan abin shine a karantar da kai ka gane abin da kake yi. Wannan shine amfanin ilimi. A irin karatu da malam yanzu na fahimci duk girman ka fa in ba karatu ne kai fa akwai matsala. Don an samu yaro ƙarami a cikin sabon manzon Allah kuma an saurari ba'asi da ya bayar kuma ya zama mai amfani sosai. To har gobe wani abu yana tafiya. Ya yi wa wani ya ga malam ya ce ai wani yaro ƙarami ne kaza kaza, sa'an nan to ya riga ya karatu. Tun da ya karatu kuma to saurare shi kai da ka ɗosani alkhairi tare da shi. Duk inda ka samu malam to gaskiya ba abin da ake samu tare da malam da ya wuce alkhairi. Matukan malami malamin sunna ne. Malam, muna yi muku addu'an fatan alkhairi. Yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A malam, sarakuna muna ba da haƙuri. Da ya kamata ko da yaushe, wallahi da na zo na saurari karatun nan, duk yadda nake jin azumi ya kamata in zo nan in yi tattaki in zo don in saurari karatun kamala. Nakan ji daɗi sosai. Don nakan samu fa'idodi da nake ƙoƙari ne kuma ɗabbaƙa su akan aiki. Ko yanzu na ɗan ɗosani wannan abin, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. A ina ina. To alhamdulillah. Malam, kuskure da muka yi shine akwai sarki a unguwar nan wanda muke zuwa tare da shi mu zo wajen karatu din, to Allah ya sa ba shi. Saboda haka shi ma dai muna ba da haƙuri saboda rashin sada ya kamata a ce shi ya representing ɗin mu ma ko da yaushe tunda unguwansa ne. To amma kuma Allah ya sa ba shi a gida. Duk da haka dai ga mai anguwa Bunu yana saurare, yana nan duka report zai zo ya sanar da shi insha Allah.
Zahiri.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Amin ya hayyu ya qayyum.
Wannan karatu da ake yi gashi mun zo ƙarshen azumi na watan Ramadan, wanda a cikinsa akwai gafara, akwai rahama, akwai kuma ‘yantarwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a cikin wani irin haske na gafara da rahama da ‘yantarwa ɗin.
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah kuma ya saka maka da alkhairi. Yadda ka zo ka fara karatu a wannan anguwa lami lafiya, Allah muna roƙonka ya mai da kai gidanka ka koma ga iyalanka lami lafiya da kai da aramanka.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin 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 amin.
Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka wa da alkhairi da wannan bayani da ya. A yanzu shugaban kwamitin tafsiri yake sanar da ni cewa ana so a sanarwa al'umma cewa gobe za a yi tafsiri na mata. Saboda haka a gaya wa mata gobe Allah ya kai mu za a yi tafsiri, sannan kuma na maza kamar yadda yake sani wanda yake gabatarwa daidai wannan lokaci za a yi tafsiri shi kuma ranar Juma'a. Da fatan Allah zai ba mu ikon halarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A'udhu billahi bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya Ina matuƙar farin ciki da kuma fatan alkhairi ga su waɗannan shugabanni namu, iyayen ƙasa, na yadda suke nuna mana ƙauna a waɗannan majalisi da muke gabatar da karatu duk shekara. Kuma lallai yadda shi sarki ya faɗa haka suke zuwa duka, har da ma shi mai gunduma, wanda shi a bana ɗin ma ya samu dama ya halarci wannan wajen karatu namu. Gaskiya muna jin daɗi sosai da ƙaunar da ake nuna mana, muna kuma godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya taimake su, ya yi musu jagoranci cikin jagorancinsu. Allah ta'ala ya ƙara albarka a wannan yanki, ya kuma ƙara zaman lafiya da yalwatan arziki. Allah ta'ala muke roƙo gaba ɗayanmu ya haɗa mu, ya yi mana tukuici da gidan aljanna, ya sanya waɗannan ayyuka da muke yi aiki ne da muke yi domin neman yardansa. Allah ta'ala ya cika mana ladan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.
Assalamu